Ba ma ina chief of staff bane kamar yadda Malam Bashir sai da ke chief of staff ko Malam Balaraba Abbas da ke SSG a yau. Ni special assistant ɗin shi ne a wannan lokaci, yana minista ma na Abuja. Saboda haka a kullum mai girma gwamna kan ce Malam Uba Sani abokina ne, ni ba abokin shi ba, ni yaron shi ne. Kuma yana da karamci ne da kuma mutum ne wanda yake da sauƙin kai, shi yasa yake ba mu dama muna zama da shi muna muhawara, kuma yana samu akan hanya. Kuma kamar da shi Malam Barista Tare ya bayani, mun yaki Abuja, ko na fara aiki da shi ne a gidan haya ma nake zama, shi yana minista. Amma shi mutum ne wanda bai da hasada, ba shi da ƙyashi, bai kuma damu da abin duniya ba, kuma ba zai hana ya taimaki masu aiki da shi ba. Saboda haka a tsayin da nake a wurin nan, da yardan Allah da taimakon Allah da gudunmuwan da Allah ya mun, kusan duk kasuwancin da na sa a gaba da hannun shi ya taimaka min tun ina sama da shekara 20 zuwa yau. Amma yau ɗin nan da zai bar Kaduna, gobe ya shiga jirgi ya tafi Abuja kamar yadda ya gaya muku, ina so ku sani cewa har yanzu haka gidan shi kwa ɗaya ne tilo a cikin garin Kaduna, wanda ya gina shi sama da kusan shekara 30 yau. A cikin Abuja, gidan da muka sayar mishi lokacin da ni ma ina aiki da Obasanjo, kuma shi aka ba shi haƙƙin ya sayar da gidaje sama da 30,000. Duk cikanmu da muke aiki da shi, da ni kaina da Malam Laraba Abbas da ke wannan wuri lokacin yana chief of staff, yawancinmu duk mun sai gidaje a lokacin nan. Amma sai da aka gama sai da gidajen nan tas, gida sama da 30,000 suka kare, shi bai sai gida ko ba ɗaya ba. Saboda haka a wannan lokaci ne muna gab da zama bar gwamnati, an je meeting da ake na executive council, President Obasanjo ya tambaye shi, ce to na ga gidan kowa, kai ina naka yake? Ya ce shi ba a ba shi dama ya siya ba, domin gidan da yake ciki yana cikin gidan da aka haramta sayar da shi, gidan da minista na Abuja ke ciki, da gidan da IG of police, shugaban 'yan sanda na ƙasa, yake ciki, da gidan vice president, duk wannan an ce ka da su. Saboda haka shi ma nashi ya faɗa, ya ce tun da shi aka ce kai siya, ya za a iya siya? Shi ne Obasanjo a wannan lokaci ya ce to ka je ka nemi gida ɗaya kai ma ka siya. Shi ne ya samu dama ya sai gidan da ya fi kowanne muni a wannan lokaci. Ba zan ɓoye muku ba, dan gidan na yanzu muna faman gyara shi, bai ma gama gyara ba yanzu, saboda an gama sai da masu kyau. Daga ni har sai mun sai masu kyau mun bar shi a lokacin nan. Saboda haka duk wani abu ya auku ne yau ana maganan sama da shekaru da dama, saboda ana maganan 2004 ne zuwa 2005. Ni abin da ya sa na tashi zan muku wannan bayani domin a sani, kamar da mai ganguna ke faɗi kullum cewa ko waɗansu su ta mishi addu'o'i marasu kyau a ta magana, waɗansu ba su san zuciyar shi ba ne. Mutum ne wanda bai taɓa kwana ba da tunanin me zai samu a rayuwar shi, amma yana tunanin me zai ma wani don ya ci gaba da rayuwar wancan mutum. Haka muke tare da shi duk cikanmu da muke aiki da shi. Ko wani ya faɗi gaskiya ko ba faɗi gaskiya ba, duk cikanmu ya taimake mu kuma ya tsaya mana. Kuma shi ba wanda ya taɓa zama da shi ya maganin cewa ni me zan samu, shi ma da Nasiru me zai samu. In ma ka same shi dan da muke sai da gidajen, a lokacin nan akwai abokan aikinmu, a lokacin nan akwai minista wanda na jihar Kaduna ne, Nenadi Usman, tana ministan kuɗi, akwai Minista Obi, tana ministan ilimi, sannan da Ngozi lokacin ta koma minista na foreign affairs. Duk cikansu sun sai gidaje, kamar da shi ma bashi ya karɓa a banki bayan Obasanjo ya ci mishi ya je siya. Bankunan da muka tara kuɗaɗe domin a sai da gidajen gwamnati ana aje kuɗi ne a banki. Bankunan suka biyo shi a guje cewa to tunda ka tara kuɗi a wurinmu, biliyoyi na sai da gidaje kadarorin gwamnati, kai ka sai abin nan, ga kuɗi na mun kawo maka. Zenith Bank sun zo, UBA sun zo, kowa ya zo ya kore su. Amma da suka matsa mashi ya ce to kuna so ku taimake ni? Suka ce to bashin da Nenadi Usman ta ci ku yafe mata, bashin da Obi ta ci ku yafe mata.
Bashin da Ngozi Chukwu ya fi mata, su kaɗai suka samu gida kyauta a sanadiyan shi, amma shi ya biya na shi a wannan lokaci. Saboda haka wannan abubuwa ne da ba kowa ya sani ba, sai mu da muka aiki da shi kusan shekara 30. Kuma kamar yadda malamai suka bayani na cewa wannan jihar Kaduna ya za mu yi, kamar da malam mai ɓaro ya faɗi cewa duk, to ina so in ga malam mai ɓaro ta cewa duk inda Malam Nasiru ya aiki ya tafi, sai an yi fatan ina ya.